Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. A baya mun tsaya ne a inda a kunyace Fasila ta buɗe motar ta fita, friend suka shiga ciki da ita. Sabir ya koma cikin motar ya juya yana kallon Fahad da ya yi likimo. Ya ce, ina fatan dai ba wani abu ka sa wa yarinyar nan a cikin drinks ɗin ɗazu ba. Ganin yadda take ba shi cooperation. Cikin sanyin murya ya ce, an gaya maka ni mugu ne kamar ka? Ban sa mata komi ba, amma ka tuna min zan sa mata a drink da zan kai mata anjima. Saboda ina so gabaki ɗaya a daren nan in yi farin ciki. Sabir ya yi dariya ya ce, kar ka yi haka, na ga ita ma a hannu take. Maybe ka samu irinka. Fahad ya ce, ka kuma kawo shawara. Sabir ya ce, kar ka sassauta tunda 'yar hannu ce. Mu je na ajiye ka na tafi wurin matata ta ɗumama ni. Sabir ya ce, what? Tunowa da ya yi ashe fa sauran wani ya sa ya ja dogon ashe fa sauran wani ce. Ya sa ya ja dogon tsaki. Sabir ya ce, what? Fahad ya yi banza da shi. Sabir ya ce, fitar min a mota malam. Fahad ya yi dariya ya ce, da Allah yi haƙuri, ni ba zan ma iya driving ba yanzu, mu koma hotel ɗin, akwai baƙina da zan sallama. Gobe za su bi flight ɗin safe, daga nan mu wuce na ɗan siyo musu abinci. Ka maida ni sai ka wuce gida. Sabir ya ce, Allah ka ci sa'ar yau ranar murna ce, da ba inda zan je, gida zan yi tafiyata. Fahad ya ce, sorry please, mu tafi. Sabir ya ja motar suka tafi. Friend na Fasila suka ɗan gyara mata ɗakinta. Yana ta ƙamshi, suka ƙara mata nasiha da haƙuri da tunatar da ita dagewa da yin ibada, addu'a don samun kwanciyar hankali. Ƙarfe 11 saura aka maida su gida bayan sun mata bankwana. Ko da aka maida su gidansu, 'yan halak duk sun tafi gida. Aisha kuma tana ɗakinta. Ko da aka maida su gidansu, 'yan bala'in duk sun tafi gida. Aisha kuma tana ɗakinta. Bayan tafiyarsu gidan ya tsit kamar ba mutane a cikinsa. Sai da Fahad ya yi bankwana da baƙin shi waɗanda za su koma gida sannan suka wuce Yahuza Suya. Kaji biyu ya siya leda daban-daban. Sannan suka biya wani supermarket suka siyi drinks, duk da dai akwai shi a gidan nasu. Suna zuwa ƙofar gida Fahad ya ce, na gode abokina, Allah ya bar mu tare. Haƙiƙa ka cancanci yabo. Don ka yi iyakar yinka a bikin nan, ban da abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya bar ka da Radiyarka. Sabir ya yi murmushi ya ce, kar ka ji komi abokina, ka fa haka a gona kuma ba ga shi ba ni ma na sami irin taka. Fahad ya ce, wace ce? Sabir ya ce, wata yarinya ce, ina jin suna da tight relation da Fasilat, don suna ma kama. Fahad ya ce, gaskiya ban ganta ba saboda yau gani kawai kuke, amma hankalina sam baya jikina. Sabir ya ce, ai ni ne zan ba da wannan labarin, ni ma ai sauran ƙiris na zauce kamar ka. Yanzun dai sai da safe, a gaida amarya. Suka yi musabaha, Fahad ya buɗe motar ya fita ya shiga gida. Sabir kuma ya tafi gidan shi. Tun da ya shiga gidan ya ji shi shiru, saman bene ya haye direct ɗakin Aisha ya nufa. Ya buɗe ya shiga da sallama a bakinsa. Aisha da ke kwance ta tashi zaune tana ƙirƙiro murmushi. Yana murmushi ya zauna gefen bed ya kalli Amira da ke bacci ya ce, uwar gida ya gajiya? Aisha ta ce, ba wata gajiya, ku ne da gajiya ai. Fahad ya ce, me yasa baki kai Amira ɗakinta ba? Ta ce, yau so nake ta kwana a nan ta ɗebe min kewarka. Fahad ya mata kallon tausayi ya ce, I'm sorry my heartbeat. Kwana 3 ne kacal fa. Ta ɓata fuska za ta yi kuka jin ya ce kacal. Ya jawo ta jikin shi ya ce, it is okay, ni ma dole ne ta saka. Amma zan yi missing ɗinki. Ta yi shiru, ya jawo leda ɗaya ya miƙa mata, ɗayar kuma na gefen gado. Aisha ta yamutsa fuska. Ya tashi tsaye ya ce, zan shiga wurin amarya. Cikin bin shawarar antin da ta ce mu je na raka ka, na ba wa amarya amanarka. Hannun shi cikin nata suka fito suka shiga ɗakin Fasilat a tare. Wani ƙamshi mai rikita ƙwaƙwalwa ne duk ya ziyarce su. Fasilat na zaune jikin bed har lokacin. Fahad ya zauna kan bed ɗin yana kallon Fasilat da ke rufe da mayafi. Aisha na tsaye ta ce, amarya ga mijina na.
Amarya, ga mijina nan na kawo miki shi amana, ki kula min da shi sosai. Sannan na miki farin cikin samun gwarzon namiji domin mijina ya haɗa komai da mace ke buƙata. Ina fatan za mu haɗa kai domin ci gaba da kyautata mishi da samar da kwanciyar hankali da nutsuwa a gare shi. Fasila ta yi shiru don ta ji haushin shigowar shi tare da Aisha. Fahad ya yi shiru yana kallon Aisha, yana jin tausayinta da sonta na ƙara ninkuwa a cikin heart ɗin shi. Aisha ta kalle shi ta ce, "Asuba ta gari ango da amarya." Ta juya za ta bar ɗakin. Fahad ya kira sunanta, Aisha ta juyo tana yaƙe, ya tashi ya je mata kiss a gefen kunci. Yana kallon ta ya ce, "Thank you for everything." Ta yi murmushi ta juya ta fita. Sannan ya juyo wurin Fasilat ya fara zare babbar rigar shi. Sannan ya je ya zauna gefenta kanshi a duƙe. Daidai nata ya ce a hankali, "Kin daɗe kina faɗa min how much you love me. Yau ne za ki nuna min tsantsar son da kike min." Fasila ta ɗaga mayafi ta sakar mai murmushi. Ya ja dogon numfashi ganin yadda take sheƙi ya ce, "Ya kamata mu tashi mu yi alwala mu gode wa Allah. Sannan mu zo mu raya wannan dare mai tarin tarihi a gare mu." Fasilat ta yaye mayafin jikinta tana kallon Fahad. Fahad ya ƙura mata ido, tana sanye cikin riga da skirt black and red lace. Sun yi matuƙar yi mata kyau, yana ta kallon ta, especially her breast da suka firgita shi. Tana ta sakar mashi murmushi. Ya miƙe tsaye da sauri ya shiga toilet, Fasilat ta zuro da ƙafafunta ƙasa, waiting for him to come out ita ma ta shiga. Few minutes ya fito ya yi alwala, ta tashi ta shiga toilet tana tafiya mai jan hankali. Ya bi ƙugunta da kallo yadda suke a cike gwanin ban sha'awa. Few minutes ta fito ta yafa gyalenta ya ja su sallah. Bayan sun sallame ya ɗora hannu a kanta ya yi addu'a. Yana kai aya Fasilat ta fara zubo addu'o'i. Yana kallon ta cikin burgewa yake cewa amin. Har ta gama suka shafa. Yana ta kallon ta suka haɗa ido suka sakar wa juna murmushi. Ya tashi da niyyar ɗauko ledar kaza bai gani ba. Sai ya tuna ya baro ta a ɗakin Aisha. Ya je ya yi wa Fasilat kiss a kai ya ce, "My bride, wait for me please." Ya juya ya fita. Fasila ta taɓe baki yanda yake yi kamar ba kullum tare suke da Aishar ba. Tun da ya doshi ɗakinta yake jin kukanta. Don duk abin da ta yi dauriya ce kurum, tana dawowa ta fara kuka. Tana yi tana murzar fuska. Fahad ya buɗe ɗakin ya shiga, zuciyar shi duk ba daɗi. Aisha ta yi sauri ta fara goge fuska. Ya je ya rungumo ta jikin shi ya ce, "Haba Aisha, ba na son zubar da hawayen nan, please ki yi haƙuri ki danne kishinki. Ki kwanta ki yi baccinki, ba na so rashin lafiya ta kama ki." Ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya, ya ɗago fuskarta ya ce, "I love you Aisha, with all my heart. Ke rayuwata ce kuma ke komai na ce, ki daina zubar min da hawayenki kin ji?" Ta yi tsit tana ta kallon shi. Ya ce, "Yanzu ki tashi ki yi alwala ki kwanta kin ji?" Ta ɗaga kai, ya tashi ya ɗauki ledar shi yana duban ta ya ce, "Good night." Ta ɗaga kai kurum ya buɗe ƙofa ya fita. Aisha ta ci gaba da kukanta. Yana jin tausayin Aisha a rai, ya shiga ɗakin Fasilat. Yanda ya ganta ne ya sa numfashin shi ɗaukewa. Ya saki ledar hannun shi a ƙasa. Wata arniyar white rigar barci ce jikinta net, ga ta shara-shara. Ana ganin komai, ga shi ta cire komai jikinta. Rigar kaɗai ce a jikinta. Ya yi sakataf yana kallon ta yanda yake kallon ta. Fasila ta sakar mai murmushi tana mai desire looking don ta gama tsumuwa over saboda magungunan da aka ɗirka mata a yau. Ta fara takawa tana isa wurin shi, ta shige jikin shi tana sunsuna shi, tana sauke numfashi. Fahad ya rikice jin abin da take mai da jin ta a jikinsa. Sai sungumar ta yayi ya yi kan bed da ita. Aƙalla sai da ya ɗauki tsawon kusan minti 40 yana abu ɗaya. Zuwa lokacin Fasilat ta daina ihu, sai muguwar rawa da jikinta ya ƙara duka. Ba tare da ya kula da yadda jikinta ke rawa ba, ya tashi yana duba ta, ya ga jini a jiki. Ya rintse ido ya buɗe yana ganin ko idanun shi ne. Ya ƙara buɗewa, still dai jini ya gani. Cikin tashin hankali ya duƙa yana dubawa. Har yanzu jini ne yake biyowa. Ya bi gefen bed ɗin zuwa ƙasan tiles ɗin, duk jini ya zuzzuba. Cikin tashin hankali ya saki ƙafarta ya miƙe tsaye, zuciyar shi na harbawa da sauri. Ya haye kan bed ɗin ya jawo Fasilat. Sai lokacin ya kula da jikinta da ke ta rawa.
Idanun Fasilat a ƙulle, ya fara girgiza fuskarta yana kiran sunanta da ƙarfi. "Cutie, cutie, ki tashi don Allah, ban san haka kike ba, da ban miki da ƙarfi ba." Fasilat kau jin ta ma ya ɗauke gaba ɗaya. Fahad ya ɗora hannu biyu saman kai yana faɗin, "Na shiga uku, ya zan yi yanzu?" Ya kai hannu ya ɗago ta ya ga duk jini. Jikin shi ya ɗauki rawa, zuciyar shi na zafi, yana kallon jinin sai hawaye shar saboda tsananin tausayinta. Shi bai san haka take ba, bai san cewa har yanzu budurwa ba ce ba. Da bai mata haka ba. Gaba ɗaya ya zama sai abin ya zame mai gaba ɗaya, gani yake yi kamar raping ɗinta ya yi. Ya rintse ido, ya sauko daga gadon da sauri ya jawo. Da sauri ya jawo shirt ɗin shi ya saka, ya lalubo wayar shi a aljihu. Jiki na tsuma ya yi dialing number family doctor ɗinsu. Time ɗin ƙarfe 12:15, doctor ya ɗauka. Murya na rawa Fahad ya fara magana, "Please. Don Allah ka taimaka min ka zo gidana yanzun nan, ina buƙatar taimako." Doctor ya ce cikin Hausar shi da bata ida nuna ba, "Me ke damunta, sir? I want to know so that I will come with the things needed." Fahad yana shafa sumar cikin in'ina ya ce, dama wannan shi ne darenta na farko kuma ga shi tana ta bleeding, please ka zo da sauri don Allah. Shi daktan da yake zaune a ofis ya miƙe tsaye ya ce, "I will be right there." Ya fara harhaɗa abin da zai buƙata a cikin first aid box nashi. Fahad ya jefar da wayar kan bed ya koma kan Fasilat da ke ta ƙyarma. Ya ɗago kanta jikin shi ya rungume ta yana jin kamar ya maida ta ciki. Cikin tausayi yana shafa gashin kanta yake cewa, "I'm very sorry, cutie. Ba da sani na ba na miki haka, ki yafe min. Don Allah ki yafe min, ki yi haƙuri. Na tsani kaina saboda abin da na aikata miki." Duk ya bi ya ruɗe, sai sannu yake jera mata, ita kuma bata san ma abin da yake ba. Second to second yana ɗaga kai ya kalli agogo, sai ya ga doctor ɗin ya daɗe bai zo ba. AC ke cikin ɗakin amma zufa ce ke ta keto mishi ta ko'ina. Bayan 15 minutes wayar shi ta fara ringing. Ya sauke kanta da sauri ya ɗauki hannuwan nashi, ya ɗauka hannuwan nashi na rawa. Doctor Akato ya ce, "I'm outside of the house." Fahad murya na rawa ya ce, "Ga ni nan zuwa." Ya ajiye wayar cikin sauri ya jawo rigar lace ɗinta ya hau gadon ya saka mata. Ya rufa mata bedsheet tare da gyara mata kwanciyarta. Ya sauka ya fita da sauri. Yana buɗe ƙofa doctor ya kutso kai shi ma cikin ɗan tashin hankali. Fahad ya ce, "Follow me." Suka nufi ɗakin nata da sauri. Fahad ne a gaba ya buɗe ƙofar ya ba wa Okato hanya yana nuna mishi kan bed ɗin. Okato ya shiga ya tsaye bakin gadon yana kallon yadda jikin Fasilat ke rawa. Ya bi bedsheet ɗin da kallo ganin jini da yawa a jiki zuwa ƙasan tiles ɗin inda ya ɗiɗɗiga. Ya juya ya kalli Fahad da ke ta gumi. Fahad hankali tashe ya ce, "Do something, please." Okato ya girgiza kai yana jinjina irin taɓargazar da Fahad ya yi. Ya buɗe first aid box ya ciro pain killer injection ya zuƙa a syringe ya duƙa ya sa hannu kan bedsheet ɗin zai yaye shi ya mata allura. Cikin sauri Fahad ya riƙe hannun shi yana mishi kallon ban gane ba ya ce, "What are you trying to do?" Okato ya ce, "Na this injection I will do to her." Fahad ya girgiza kai yana jin baƙin ciki ya ce, "Ka bar shi kawai, ta ji sauƙi yanzu." Okato ya kalle shi ya kalli Fasilat da ido rumtse take karkarwa ya ce, "Sir, let me save her, please. Tana cikin matsala fa. Ka kalle ta mana a yanayin da take ciki." Fahad ya ce, "I know her condition ai. But ka tafi, zan kirawo doctor mace ta duba min ita." Doctor ya ɗago daga duƙen yana kallon Fahad, in bai manta ba shi ya amshi haihuwar Amira. Me yasa lokacin bai hana ba sai yanzu? Cikin sauri ya ce, "Okay then, let me do the injection before the doctor arriving." Fahad ya ce, "Ba na buƙata. Zai zo yanzun nan." Okato ya ce, "Shi kenan, na tafi." Ya tattara kayan shi ya juya ya fita. Fahad ya fidda zazzafar iska yana jin haushin kanshi. Me yasa tun farko ma ya neme shi? Ga shi ya zo ya gama kalle mishi mata. Hakan bai sa ba wai a hakan ma bai isa ba wai har sai ya wani taɓa ta. Ya ɗauki waya da sauri ya kira Dr. Mary. Ta ɗauka idanunta da bacci because yau ta yi dutyn rana. So yanzu tana hutawa. Ya faɗa mata matar shi na neman taimako, tana bleeding after having sex with her.
Mary ta wartsake ta tashi zaune ta ce, "I'm coming right now." Ta sauko daga kan bed ba tare da ta tashi mijinta a barci ba. Ta ɗauki abin da za ta buƙata ta fita da sauri ta bar gidan. Fahad na ta zagaye room ya kasa zaune. Mary ta kira shi, ya jawo rigar shi ya saka ya fita da sauri. A tare suka shigo ɗakin Mary, ta ƙura wa Fasila ido tana tausaya mata. Cikin sauri ta haɗa injection. Ta yaye zanin gadon, she is very shocking yadda ta ga wurin ya ɓaci. Ta yi mata allura, ta ɗauko wasu pills masu diluting, ta buɗe bakin Fasilat ta saka mata. A hankali jikin Fasilat ya daina rawar, amma da za a taɓa zuciyarta da an ji yadda take harbawa da ƙarfi saboda firgitar da ta yi. Luckily jinin shi ma ya tsaya. Mary ta juya ta kalli Fahad. Ya kasa ya tsare, tana mamakin rashin tausayi irin nashi. Ta dawo da kallonta a kan Fasilat, ta saka hand gloves ta buɗe leg ɗin Fasilat tana duba ta. Sosai ta duka tana kallon wurin. Ta saka hannu tana jan gefen gadon, don ta gane cewa idan tana buƙatar ɗinki da yawa, ba ta buƙatar stitching. Ta sauko daga kan bed ɗin ta wuce toilet ɗinsu. Few minutes later ta fito bayan ta haɗa ruwan zafi. Ta fito ta sa hannuwa ta tallafo ta ta tada ta zaune. Fasilat ta fara buɗe idanuwa da suka yi mata nauyi. Fahad da sauri ya je ya ɗauke ta ya kai ta toilet ɗin ya saka ta a bath ɗin. Mary ta biyo bayan su ta kalle shi ta ce, "Sir, excuse me. Sir, excuse us please." Kamar kar ya tafi ya juya ya fita. Fasilat na jingine a jikin ruwan tana cije baki. Akwai zafi, amma azabar da ta sha ɗazun ba ta tunanin akwai wacce za ta sha wadda ta fi ta. Sai yanzu ta ɗan dawo hankalinta, hawaye suka gangaro mata a kan fuska. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.